Ha, akwai wani American man ne ya zo wani banki ne a Najeriya. To yana so dai buɗe account, ya zo da kuɗi $2 million. To sai ya kasance da ya zo bai dai nuna musu cewa ga yawan kuɗin da ya zo dai buɗe account da shi ba. To yanayin maganansa akwai izgilanci hakan nan da ɗan rainin wayo, kasancewan ya ga ya zo da kuɗi mai yawa. Yana zuwa ya samu cashier, mace ce. Ya ce, "Hello madam, can I see your fucking manager, please?" Shikenan sai take cewa, "Please sir, don't use such word here. This is a banking hall." Shikenan sai ran shi ya ɓaci. Ya ce, "Fuck you. What the fuck you want to tell me? I want to see your fucking manager. I'll tell you in the fucking banking hall. Fuck you." Shikenan sai manaja sai ya ji ana hayaniya, sai ya fito. Da ya fito yake tambaya, "What is going on here?" Shikenan sai American man ɗin sai ya tambayi manajan. Ya ce, "Are you a fucking manager?" Ya shi ma manaja ran shi ya ɓaci saboda an zage shi. Shikenan sai manaja ya ce, "Please sir, don't use such word here. I'm not a fucking manager. I'm just a manager." Shikenan sai American man ɗin ya ce, "Fuck you, you and your neighbor. I am here to open an account with $2 million. You are telling me the fucking banking hall? Fuck you, you and your neighbor." Kawai sai manaja ya ce, "What?" Ya zo ya samu mutumin kamar dai rungume shi. Ya ce, "$2 million." Ya ce, "I'm a fucking manager. Let's go to my fucking office." Hey, giya naira. Kuɗi fa masifa ne. Wato a rayuwar nan idan baka da kuɗi,